كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dangin yabo da godiya da jinjina ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Muna ƙara gode masa da wannan ni'ima da ya muna samun kawunan mu a cikin watan azumi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan azumin ya zama da shaida ne a gare mu ba a kanmu ba a gobe kiyama, kuma ya sanya dukkan ibadodin da muke gabatarwa ibadodi ne karɓaɓɓu. A bayan haka, amincin Allah da tsiransa tabbata kan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda za su bi tafarkinsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. A bayan haka, ina gode wa malaminmu Sheikh Umar Doktor, Allah mai girma ya saka masa da ɗimbin alheri. Hakika ba abin da zan iya faɗa a nan, malam ya kira ni, ban iya kiya in ce ba zan zo in faɗa ba, domin masu karin magana suna cewa a inda aka so ka faɗa wani abu she ba ka faɗa ba, za ka so a ce ka faɗa magana a wurwuri da kake so, kuma ba za a baka dama ka faɗa ba. Sabili da haka ne na yadda kiran malam, ban yance ma malam kamar a'a, domin ana cewa la yufti wal malik fil Madina. Malam gaban malam ban kai ba kan da zan iya yi kalma, amma tunda malam ya so haka, to zan faɗi wani abin da insha Allah farko ma kaina zan faɗa, a bayan haka kuma da jama'a. Allah mai girma ya sa abin da zan faɗa ya amfane mu gaba ɗaya. A farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma malam da ɗimbin alheri, kuma ƙoƙarin da malam yake yi Allah mai girma ya sanya masa a mizani, ya ƙara masa lafiya da imani da dogon kwana. A lalle tafsirai muna jin tafsiri tun lokacin da muke yara, muna jin tafsiri wuri daban-daban. Tun da muke yara muna jin tafsiri, muna jin tafsirin malumma waɗanda ba mu zauna gabansu ba a kafafen sadarwa. Amma tafsirin malam, Allah mai girma ya saba masa, ya saka masa da alheri, domin ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Wa bi akhas abin da ya ƙunshi ɓangaren lugha, na ga malam na ƙoƙari yana fito muna da abu fili kan da zai muna amfani. Domin tafsiri da kuke ji, tafsiri daban-daban ne. Akwai tafsiri da zaka tara gama garin mutane, mutane ne da ba su da alaka da ilimi, la min ba'id wala min qarib. Su dai kamar misali 'yan kasuwa zaka tara mutane, ma'aikata ne, kamar zaka musu wa'azi ne. Ce sa ba za ka yi waɗansu abin ga mawakafata a cikin karatunka ba. Amma nan waɗanda suke gaban malam, malam ya san kamar ɗaliban ilimi ne waɗanda abin da zai amfane su. Ce sa malam na isar da saƙo ne abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Wannan tafsirin da malam ya yi na awa ɗaya, inda za mu zauna mu ƙirga hadisan da malam ya karanto muna a ciki, ba kaɗan ba ne. Ya kawo muna asbabun nuzul, ya kawo muna bayani daban-daban a ɓangare. Misali da ya ɗauki ɓangare abin da ya shafi addu'a, abin da ya shafi itikafi, kamar yana magana ne kan maudu'in itikafi kadai. Abin da ya shafi addu'a, kamar yana magana ne kan abin da ya shafi addu'a kadai. Ta sa malaman tafsiri suna da nau'i na tafsiri da ake kiran shi suna tafsirul maudu'i. Wannan ba kowa ba ne ke iya yin shi a duniya. In za mu duba Malam Jafar Adam, Allah mai girma ya sa ya huta, a cikin tafsirin shi abin da ya sa ya fice kenan a cikin tafsirinsa, yana nau'i na tafsiri da ake kiran shi suna at-tafsir bil ma'thur. Yana tafsiri ne da dalili, aya ya fassara aya, hadisi ya fassara aya, ko a'a maganan magabata ya fassara aya. Sa a nan malam na kawo muna watan ayoyi ne yake sauƙaƙe karanto muna wanda ke fassara ayan da yake faɗa. Haka nan kuma yana kawo muna hadisai. Wannan ba kowa ba ne zai yi amfana da shi, shi ɗalibin ilimi. Sai sa ya ku ƴan uwaye na, in na ce ƴan uwaye na a nan ɗaliban ilimi nake kira. Wallahi mu yi ƙoƙari sosai game da tafsirin da malam ke muna, in za mu iya mu riƙa abun rubutu, domin ana cewa kamar ma kataba wakkara, abun da ake rubutawa shine abun da ya saura. Yau maganar da malam yayi gaba ɗaya ya kai zuwa ƙarshe, ya ce nan za mu tsaya a yau in Allah ya so, ya ƙare kenan. Tafsiri muna karantawa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an, har zuwa ƙarshe. In aka ce malam fassara, zai fassara, amma menene madululatin wannan aya in ba ka rubuta ba, ba za ka sani ba. Sai sa amfanin ɗalibin ilimi kenan. Wannan ni ina yi kaina magargaɗi ne, haka nan kuma in za mu zo mu yi ƙoƙari mu riƙa wani abin da za mu dinga rubutawa. Wani malami na cewa bai kamata a samu ɗalibi bai da abun rubutu tare da shi ba, domin kowane lokaci zai samu khawatir. Khawatir abu ne da zai zo maka kamar dai ilhami, abu ne kamar mafalki zai zo da ya wuce ya wuce kenan, ba ka taɓa samun shi. Shi yasa a lokacin akwai magabata suna cewa Imamul Bukhari.
Rahimahullahu ta'ala a cikin dare ɗaya ce ya yi tashi so nawa, kowane tashi ya yi yana samun wani ilhami na ilimi da zai rubuta ya koma ya kwanta. Shi sawan yana daga cikin abin da zan yi makawunan mu nasiha, mu yi ƙoƙari samun malam tare da mu. Wallahi tallahi wannan rahama ne ko wannan hiba min Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ni na san abin da nake faɗa, na zauna da malam, na zauna da malumma daban-daban. Ni ɗan zango ne kamar kan da kuka sani. Sai sa na zauna da malam, na san wane ne malam. Sai sa ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu riƙe malam sosai, abin da yake karantar da mu, mu yi ƙoƙari mu dinga amfani da shi kuma muna amfanarwa. Abu na biyu, kan mutum ya zauna ya ce shi na koma babban malami tukunna ni ma zan iya na isar da sako. A'a, mutum zai yi ƙoƙari ne kamar kan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ballighu anni walau aya. Abin da ka sani ka yi ƙoƙari ka sanar da shi ala bayyina cewa ka sani. Misali, malam ya karanto muna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin kan da ka fahimci malam na tashi ba ka gane ba, a'a malam ya ne kaza ya ne kaza, ka tambayi malam, malam ya karantar da kai wannan hadisi da kyau, kai ma ka tashi ka yada ma mutane. Wannan shi ake kira amanatul ilm. Watan farko ka tabbatar da wannan ilimin nan, ana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Farko abin da ya kamata mutum ya sani kenan, fa'alam, mutum ya sani la ilaha illallah, shine malam yan muna bayani a bisa kai annafi wal isbat, shine tauhidi. Abinda muka gani yake cin muna tuwo a ƙwarya kenan. Yau in ka samu mutum musulmi, wallahi rayuwarmu yana da tausayi sosai. Mutum da aka ce maka musulmi baya da tauhidi shine wanda ya hasara gaba ɗaya. Abu kaɗan zai same shi ce wane ya mini wannan abu. Wani ibtila'i zai same shi a rayuwa shi ya manta da Allah gaba ɗaya, domin saboda bai da tauhidi. Amma inda yana da tauhidi, ya san samu daga Allah ne, rashi daga Allah ne, komai ya same ni daga Allah ne. Wallahi tallahi wannan mutumin ya tsira. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana ce muna kuntu radifan khalfa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abun hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi talattuf da shi wurin kalma, yake cewa ya gulam, ya kai yaro. Daga cikin maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Wallahi cikin bayanin malam, a lokacin da malam ke bayani abin da ya shafi addu'a, kamar ni malam ke ma wa'azi. Domin mu duka muna da kusur. Wani abu daban shi ka kai kukanka ga mutum, wani abu zai same ka kana ƙoƙari ka kai kukanka da mutum. Daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance ko da wani daga cikin suna kan abun hawa, yana kan doki ko raƙumi ko jaki, itacensa da ya riƙa a bisa kan wannan abun ya faɗi a ƙasa, bai ce ma ɗan uwan shi da ke zaune ko yake kusa da shi, miƙo mini abuna a ƙasa. Domin yana ganin kamar ya haka kamar bai da tauhidi ne, kamar ya bar Allah ya koma zuwa ga mutum. Shi yasa ya kamata mu sanya wannan ka'ida, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Abunda ka samu, ka san kamar Allah mai girma ya rubuta cewa zaka samu. Abunda baka samu ba, ka san kamar Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa ba za ka samu wannan abu ba. Shi yasa ba zan tsawaita bayani ba, kamar kan da malam ya so in gabatar. Allah mai girma ya saka ma malam kuma da alheri. Allah mai girma ya sanya ma wannan majalisi, Allah mai girma ya sanya albarka a cikin wannan majalisi. Kamar irin wannan majalisi, ku ne ya kamata ku kira ƴan uwaye. Ga Hamza nan, Malam Hamza, inda yake yana da abokani zango gaba ɗaya, yayi ƙoƙari ya kira ƴan uwayensa, abokaninsa. Wani na da abokanni, wani na da abokanni, wani na da abokanni. Kan ya zo shi kadai ne ya samu malam kawai ya isa, bai kiran mutane. Ana cewa man da'a ila huda kana lahu ajr misl ajr misl ujura man taba. Kai da kai ƙoƙari da ake cewa kamar li an yahdiya bika Allahu rajulan wahida khairul laka min humur ni'am. Ai ba wai kaman ka kawo mutum ya tuba ba ne ya shiga cikin addinin musulunci kadai ba. Dan uwa ne, aboki ne, makusanci ne, da ka same shi yana kan wani tafarki da bai da kyau, ja shi a jiki har kai ƙoƙari sanadiyanka Allah mai girma ya shiryar da shi, shi kai ma ka samu wannan ladan. Shi yasa mu duka mun yi ƙoƙari wannan majalisin da aka fara na tafsiri, mun yi ƙoƙari mu kira ƴan uwayenmu. Akwai da yawa wallahi ba su san kamar ana yi ba, ba su san kamar malam na tafsiri ba, ku ne za ku kira su, domin mu duka mun yi tarayya a wurin wannan lada. Allah mai girma ya saka ma malam da alheri, ko kuma da kuke saulara Allah mai girma ya saka muku da alheri. Anan zan tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Allah ya saka wa Malam Bashir, Allah ya saka maka da alheri. Waɗannan taujihat da Malam Bashir ya yi taujihat ne masu muhimmanci, a musamman abubuwa guda biyu da zan yi magana a kai. Abu na farko shine abin da ya shafi a rubutu. Duk abin da wani fa'ida da ka samu na rubutu gaban maluma. Lokacin da Malam Ja'far ya fara tafsiri a Maiduguri, muna daga cikin talibai kanana waɗanda ba su zahara ba a lokacin. Amma wallahi har yanzu ina ɗaukan kaina a matsayin ba wanda ya ci moriyar Malam Ja'far duk a Maiduguri kamata, haka nake gani. Wallahi haka nake gani. Saboda duk abin da na ji a wurin Malam Ja'far ina rubutawa, ba alfahari nake ba. Malam Ja'far sanadiyyan shi na so in yi takhassusi ɓangaren tafsiri. A sanadiyyar Malam Ja'far na shiga kulliyatul Qur'an, na yi takhassusi majistar da doktora wurin tafsiri. Wallahi son tafsiri Malam Ja'far shine sanadi. To saboda wannan a rubutu abin da kaje har yanzu duk wani bayanin da zan yi, babu karatu ɗaya da zan yi ban tuna wani fa'ida da samu wuri Malam Ja'far ba. Wallahi ba abin nan nake ba. Wallahi nake. Wannan magana da nake kilan shekara 20 30 din baya ne. To saboda haka rubutu yana da muhimmanci sosai. Duk abin da ka ji in kana rubutawa, wannan abin kilan zai amfane ka fiye da ma abin da ka kai ka karanta. Wannan abu na farko. Abu na biyu, magana mai muhimmanci da Malam Bashir ya yi shine batun mu ba mu damu da jawo ɗaliban ilmi mu amfana ba. Ka duba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu warda. Lokacin da ya zo ya musulunta, ya karɓi musulunci a hannun manzon Allah, gaba ɗaya ya fita ya fara kawo mutane. Manzon Allah bai ce mishi ka je kira mutane ba. Manzon Allah bai faɗa mishi ba. Amma ba wanda a sanadiyyan shi tarin mutane suka musulunta kaman Abubakar. Shi yasa sai ya fi kowa falala a cikin addinin musulunci. Saboda haka a gaskiya da yawa ni ina faɗa, duk malamin da Allah ya jarrabe shi ya samu kanshi a Lome, ya gode wa Allah. Saboda ina ganin kaman ba a san darajar ilmi ba, haka nake faɗa. Yawanci ba mu muhimmanta ilmi ba, haka nake faɗa. Saboda me? Saboda mutum zai yi iktifa'i da wani abu kaɗan da ya samu, ya sa rigan malanta ya ce shi shikenan, ai shi ma ya zama malami. Kuma gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wallahi inda yanzu Malam Bashir na san yana da majalisin tafsiri ko majalisin hadisi, wallahi in ina da lokaci zan je wurin, wallahi zan tafi. Wallahi gaskiya nake faɗa muku. Kuna ganin ai maluma da yawa majalisu su ina zuwa, wallahi ina zan tafi. Kuma wallahi babu wani malami da zan je wurin shi karatu da ban amfana ba, wallahi zan amfana. Saboda haka duk wurin da ka kai na sanin wani abu, in ka je kana yawan halattar majalisin ilmi, za ka karu. Saboda haka wannan janibin yana da muhimmanci sosai. Yawanci ɗaliban ilmi ba su damu da tara ilmin ba. Mutum ya samu abu kaɗan ɗin yana ganin to shikenan ai ya samu. Amma kuma ilmi yana nesa sosai. Ilmi yana nesa. Ya kamata mu yi ya zama muna da uluwul himma. Uluwul himma. Kai ɗin a iya yadda kake ƙoƙari na shigar da mutane su samu alheri, to kai ɗin Allah subhanahu wataala zai yi maka budi iya gwargwadon niyyanka. Kar ka ɗauka neman ilmi ne ana muzahama, babu muzahama wurin neman ilmi. Inda mutum 1000 ne za su zo su haɗu su zauna gaban malami su samu amfani, kowa da irin abin da zai samu. Inda kai kaɗai ne kuma din ba za ka samu abin da Allah subhanahu wataala bai yi maka ba. Shi ilmi wani baiwa ne daga Allah, ba yawan dadewanka da malami ko littattafan da ka karanta ba su kaɗai ba ne. Wani abu ne da akwai ilmul mauhiba, wanda maluman tafsiri suke cewa ba yadda zai yi mutum ya zama malami ba tare da Allah subhanahu wataala ya bashi hiba ba. Ku ɗin a karan kanku, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Abin da aka baku na ilmi wani abu ne kaɗan ne.
Amma Allah in ya so sai ya baka da yawa. Wa allamnahu min ladunna ilman. Allah yake daga gare mu muka bashi ilmi. Allah ka datar da mu. Allah ka yi wa rayuwar mu albarka. Dan uwa Malam Bashir, Allah ya saka da alheri da waɗannan taujihat. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya ba mu ilmi mai amfani, ya ba mu ikhlasi, ya kyautata rayuwar mu, ya kyautata makoman mu. Allah sa gaba ɗayan mu mu amfana da juna. Allah subhanahu wataala ya sa mu kasance tare. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu gamdakatar ɗinsa. Allah ya yi mana albarka cikin rayuwa. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci ilminmu, ya albarkaci ɗalibanmu, ya albarkaci matanmu da yaranmu da gidajenmu da almajiranmu. Allah ya albarkaci kasuwancinmu da sana'anmu. Allah ya amintar da mu, ya amintar da gidajenmu, ya amintar da fitanmu, ya amintar da shiganmu, ya amintar da tafiye-tafiyenmu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم. أحسن الله إليكم. الله يسلمك. إن شاء الله.